أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan yammaci mai albarka a wannan masallaci na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke Janguza, garin Langyan, don gabatar da karatu cikin Sharhul Bidaya fil Aqida. Sharhul Bidaya fil Aqida, kamar yadda 'yan uwa suka yi bayani, za mu tashi shafi na 52 ko shafi na 52. Za mu tashi shurutut ta'awil wa mawani'uhu, wato sharuɗa na ta'awili da kuma abubuwan da suke hana a yi tawilin, wanda ina ganin a karatu na baya mun kawo ta'arifat ko na at-ta'awil, me ake nufi da shi, musamman in malaman tafsiri suka ce ta'awil, me suke nufi. Haka kuma malama na usulul fiqh, musamman waɗanda suka zo daga baya, idan suka ce at-ta'awil, abin da suke nufi. Haka kuma wato a al-haqiqa shar'iyya, cikin ayoyin Alqur'ani idan aka ce at-ta'awil, mun yi bayanin abin da ake nufi da at-ta'awil ko shine menene? A'a, ba fassara ba. At-ta'awil, a'a, wannan ai a wajen malamin usulul fiqh ne, shine sarful lafzi am ma'na rajih ila ma'na al-marjuh. Wannan gurin malamin usulul fiqh kenan. Har muka ce in kana at-ta'wilu muta'alliqan bi amrin wa ma'anahu kaza ko fa ma'anahu kaza, wa in ai mun yi kuwa shine ta'awiluhu, yani idza kana bil khabar. Na'am, eh, idan yana da alaka da khabar, ta'awiluhu wuqu'uhu ko afkuwarsa, shine har muka kawo aya cikin suratu Yusuf ko wa rafa'a abawayhi 'ala al'arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya ko. Kaga ai hadha wuqu'u ma ra'aytu fi an-nawm ko, kenan abin ya afku, afkuwarsa kenan. Mun gani? To har inda muka zo sannan muka ce ta'awili, wato idan ya kasance akwai dalili, to wannan akan karɓe shi, tawili ne mai kyau ko, shine at-ta'wil al-mahmud ko. Akwai kuma at-ta'wil al-mazmum, shine wanda ake ba tare da dalili da yasa ake yin sa ba. To sai malam ya ce mana na gaba shine shurutut ta'wili, sharuɗa na ta'awili, wa mawani'uhu, da kuma abubuwan da suke hana shi. Shurutut ta'awil, sharuɗa na ta'awili, wa mawani'uhu, da kuma abubuwan da suke hana shi, shine mawani, jam'i ne na mani'. Wannan kuma shurut jam'i ne na shart ko. Shurutut ta'awili, sharuɗa na ta'awili, wa mawani'uhu, da kuma abubuwan da suke hana shi. Malam ya ce yushtaratu lit-ta'wil as-sahih arba'atu shurutin. Yace yushtaratu, ana sharaɗantawa, lit-ta'wil as-sahih, ga ta'awili ingatacce, arba'atu shurutin, sharuɗa guda huɗu. Kenan ana sharaɗanta sharuɗa guda huɗu ga ta'awili ingatacce. Shine yushtaratu, ana sharaɗantawa. Me ake sharaɗantawa? Arba'atu shurutin, sharuɗa guda huɗu.
Game litta'awili sahihi, ga ta'awili ingantacce. Malam ya ce wa yuqabiluha arba'atu mawani'a. Wa yuqabiluha, yana daurantarsu. An gane? Yana daurantarsu, yana facing ɗinsu kenan, opposite ɗinsu. Shine wa yuqabiluha, yana daurantarsu. Menene yake daurantarsu su wa'ancan sharuɗa guda huɗu? Arba'atu mawani'a, abubuwan da suke hana a yi ta'awili guda huɗu. An gane? Shine wa yuqabiluha, yana daurantarsu su wa'ancan sharuɗa guda huɗu na yin ta'awili ingantaccen. Arba'atu mawani'a, abubuwan da suke hanawa guda huɗu. Yace iza fuqida shartun, iza fuqida ko iza fuqida shartun, idan aka rasa sharadi ɗaya, shine iza fuqida shartun, idan aka rasa sharadi guda ɗaya, aw wujida mani'un, ko aka samu wani abin da yake hanawa guda ɗaya, kana ta'awilu fasidan, to tawilin ya kasance ɓatacce. Kana ta'awilu fasidan, tawilin ya kasance ɓatacce, mardudan, kuma abin juyawa, ba za a karɓa ba. Mardudan, abin juyawa. Iza fuqida shartun, idan aka rasa sharadi ɗaya, aw wujida mani'un, ko aka samu abin da yake hanawa guda ɗaya, abin da yake hana ta'awilin nan, kana ta'awilu, tawilin ya zamanto ko ya kasance fasidan, ɓatacce, mardudan, abin mayarwa, mardudan, abin mayarwa. Malam ya ce ash-shartul awwal, sharadi na farko, ya ce an yakuna al-ma'na alladhi uyila ilayhi an-nass mimma tahtamiluhu al-lughatu al-arabiyya aw ash-shar'u. Yace ash-shartul awwal, sharadi na farko, an yakuna al-ma'na, ma'anan nan ta kasance, allati uwila ilayhi an-nass, wanda aka komar da nassin nan zuwa gare shi, shi wannan ma'anar. An yakuna al-ma'ana, ma'anan nan ta kasance, allazi uwila ilayhi nassu, wannan da aka komar da wannan nassin nan zuwa gare shi, shi ma'anar, mimma tahtamiluhu al-lughatu, yana daga cikin abin da lugha, yare na Larabci ke ɗauka. An gane? Na ma'ana kenan. Aw shar'u, ko kuma shari'a take ɗauka na ma'ana kenan. Kenan yanzu idan a yaren Larabci kalma tana da ma'anoni da yawa, to idan ba a samu dalilin da ya zo ya hana, ko alal misal a ce a Larabci abu kaza yana ɗaukar kaza a Larabci kenan, kuma wannan kalmar tana da ma'anoni da yawa, kenan mutum ba shi da laifi in ya zo ya ce to wannan ma'anarsa kaza, amma daga cikin abin da yaren Larabci ke ɗauka na ma'anar wannan abu, ko kuma shari'a take ɗauka wannan ma'anar. Kenan sharaɗi ne. Amma kuma duk da haka kuma akwai wata ƙa'ida a wajen malama. Akwai abin da ake ce masa alhaqiqatu shar'iyya, akwai abin da ake ce masa kuma alhaqiqatul urfiyya, akwai alhaqiqatul lughawiyya. Alhaqiqatu shar'iyya shine ma'ana a shar'ance na kalma. Alhaqiqatul lughawiyya, ma'ana a yaren Larabci, ma'ana abu kaza. Na uku shine alhaqiqatul urfiyya, urfi, a al'adance na zamantakewan mutane. Kamar a misali Idan ka ce nama a yare namu, kifi bai shiga ciki ba, ko? Kana cewa nama, an san babu kifi. Amma a yare na shari'a Allah ya kirayi kifi lahaman tariyan, ko laham, nama. Kaga wannan alhaqiqatu shar'iyya kenan. Amma mu yanzu in kace, sa'an nan kuma kaddara mutum ya rantse ya ce wallahi ba zan kwana akan shimfiɗa ba, to sai ya kwana akan ƙasa.
Kuma ya kwana kan kuma a hakika mu
Yawwa, amma kaga a mu a ma'anar tamu baya nufin ƙasa. To kaga idan aka zo ba za a ce dole sai yayi kafara ba, za a duba a wacce nan ma'ana yayi amfani da ita. Amma ƙasa Allah ya kiraye ta shimfiɗa, ko? Kaga wannan a alhaqiqatu shar'iyya kenan. To amma in ana magana addini kuma sai aka samu cin karo da alhaqiqatul lughawiyya da kuma alhaqiqatu shar'iyya, to wanda ake ɗauka shine shar'iyya ɗin ake gabatarwa. Mun gane? Sai dai akwai wani dalili wanda ya nuna a'a, ka a ɗauke ta. Amma in aka samu cin karo da alhaqiqatu shar'iyya da kuma alhaqiqatu lughawiyya, to wanda ake rinjayawa a gabatar da shi shine alhaqiqatu shar'iyya, saboda ana magana ne na addini. Mun gane? To shi yasa abin da yasa na kawo wannan shine kada mutum ya ce daman a'a, to ai an ce an yakuna al-ma'ana alladhi uyila ilayhi an-nass mimma tahtamiluhu al-lugha, ya ce ai tunda yare na larabci yana ɗauka shikenan. To ko da yare na larabci ya ɗauka, in shari'a ta zo ta kora wannan, to dole ka bi abin da shari'a ta ce. Saboda aka ce a ai tunda ai gashi a larabci yana ɗaukan kaza, to da haka a'a. Mun gane? Shine ash-shart al-awwal, shar'i na farko, an yakuna al-ma'ana, ma'anan nan ya kasance alladhi uwila ilayhi an-nass, wannan wanda aka yi tawilin nassin nan zuwa gare shi, wannan wanda aka yi tawilin nassin nan zuwa gare shi, mimma tahtamiluhu al-lughatu, daga cikin abin da yaren larabci ke ɗauka a ma'ana kenan, aw shar'u, ko kuma yare na shari'a, alhaqiqatu shar'iyya kenan. Sai ce mislu lafzin nazar, ya ce misalin lafazi na an-nazar. Sai ya ce fa huwa yahtamilu ma'anin, shi yana ɗaukan ma'anoni fil lughati, a cikin yare na larabci. An-nazar yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Sai ce walakinnahu, sai dai cewa shi lafazin an-nazaru din, walakinnahu, sai dai cewa shi idza uddiya bi ila, in yayi ta'addi da ila, an gane, fala yahtamilu illa ru'ya, to baya ɗaukan kowace ma'ana sai dai gani. Wujuhu yawma idin nadira ila rabbiha, ko kaga ila rabbiha nazira. Mun gane? Kaga wannan duba kenan, an gane? Saboda an ce idza, walakinahu idza uddiya bi ila, in yayi ta'addi da ila, an gane, fala yahtamilu illa ru'ya, baya ɗaukan kowace ma'ana sai dai ta duba, ta gani. To kaga ta nan akwai kuma waɗansu tawaga cikin waɗanda suka ɓace, irin su al-ibadiyya, su suna kore ganin Allah. To shi yasa idan suka zo ila rabbiha nazira, ba sa fassarawa cewa wai tana duba zuwa ga ubangijinta. Ka gane? Saboda su aqida su ba a ganin Allah har hatta in an shiga aljanna din ma. Kaga kuma aqida ce wacce ta sabawa aqida ta malaman musulunci. Shi yasa zaka ga hatta malaman tafsiri, aya faɗin Allah lillazina ahsanul husna wa ziyara, suna cewa ziyara shine ganin Allah daɗin nan.
Kuma akwai hadisai da yawa waɗanda suka tabbatar da ganin Allah. To kaga wannan ya kama ƙa'ida ne. Kaga to mutum ba zai zo ya ce a ai yaren Larabci idan aka ce annazaru yana ɗaukan sauraro, yana ɗaukan sauraro, yana ɗaukan jira. Kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa to kaga da haka yana ɗaukar sauraro. To shi yasa su in suka tashi sai su ce tana sauraro zuwa ga ubangijinta, wato tana jiransa kenan. A maimakon su ce a'a tana duba zuwa ga Ubangiji, saboda su su kora wannan aƙidar ta ganin Allah. To shi yasa malam sai ya kama ka'ida saboda mutum kada ya ce a'a ai Larabci yana ɗauka, tunda Larabci yana ɗauka to kawai tsaya ya ɗauke ta a haka. To ai kuma akwai hadisai da suka tabbatar da ‘yan aljanna in sun shiga aljanna suna ganin Allah. Ganin Allah ɗin ma ya fi zama a cikin aljanna daɗi ai. Nan kaga kenan wannan koda mutum ya kawo zai ce a'a ai tunda an ce an yakuna al-ma'ana alladhi uwila ilayhi an-nass mimma tahtamiluhu al-lughatu, ya ce to tsaya fassara. An gane? Sai ce wa ammal mani'u, sai ce amma abin da ke hanawa, wa ammal mani'u, amma abin da ke hanawa, allazi yuqabilu hadha ash-sharta, wannan da yake daurantar wannan sharadi, yake opposite ɗinsa kenan. Allazi yuqabilu hadha ash-sharta, wannan da yake daurantar wannan sharadin, sai ya ce an yakuna al-ma'ana, ma'anan nan ya zamanto ya kasance allazi uwila ilaihi, wannan da aka yi tawilin nassin gare shi, mimma la tahtamiluhu al-lughatu, yana daga cikin abin da yaren Larabci baya ɗauka na ma'ana, aw shar'u, ko kuma shari'a baya ɗauka. Sai ce ka ta'awilihim listiwa'a bilistila, sai ce ka ta'awilihim, kamar tawilin da suka yi wa alistiwa a daidaito, bistila ko bilistila, da cewa isti'ila. Idan an ce arrahmanu alal arshi stawa, sai su ce ai yayi rinjaye, ya mamaye. To kaga wannan lugha ba ta ɗauka, an gane? Haka kuma shari'a ba ta ɗauka. Shi yasa da aka tambayi Imamu Malik, wani ya zo ya ce ai Allah ya ce ya daidaita, to kai fastawa, yaya Allah ɗin ya daidaita? Sai Imam Malik ya ce masa alistiwa'u ma'lumun, ya ce daidaito sanannen abu ne a lugha kenan, a ma'ana sanannen abu ne. Sai ya ce wal kaifu majhulun, yaya kuma Allah ya daidaita ɗin abin jahilta ne. Yace kuma wal imanu bihi wajibun, ayi imani kuma da cewa Allah ya daidaita din wajibi ne. Yace wasu'alu anhu bid'a, ayi tambaya din a ce kaka Allah din ya daidaita kuma wannan bid'a ne. Mun gane? To shi yasa idan kaga wannan opposite kenan, kaga an yakuna al-ma'ana alladhi uwila ilayhi an-nass mimma tahtamiluhu al-lughatu aw ash-shar'u, ma'anan nan da aka yi tawilin nassin gare shi ya zamanto daga cikin abin da yaren Larabci ke ɗauka ko kuma shari'a. To saɓanin wannan shine an yakuna al-ma'ana alladhi uwila ilayhi, ma'anan nan wanda aka yi tawilin nan zuwa gare shi, mimma la tahtamiluhu al-lughatu aw ash-shar'u, ya zamanto daga cikin abin da yare na Larabci baya ɗauka ko kuma shari'a. Sai ce ka ta'awilihim listiwa, kamar tawilin da suka yi wa alistiwa bilistila, da cewa alistila ake nufi shine ya mamaye ko ya yi rinjaye. Sai ce fa haza, wannan tawilin, mimma la tahtamiluhu al-lughatu, yana daga cikin abin da yaren Larabci baya ɗauka, aw shar'u, ko kuma shari'a baya ɗauka. Sai ce waƙa ta'awilihim lafzal ahad, Kamar tawilin da suke wa lafazin al-ahad bi annahu al-mujarrad an sifat, da cewa kawai suna ne wanda ya hofanta gabarin siffofi. An gane, suna ne wanda ya hofanta gabarin siffofi. Akwai wata ƙa'ida, sai tsaya mu ƙarasa. Sai ce fa ya ce fa haza, wannan, aidan kuma dai, la ta'rifuhu al-lughatu aw ash-shar'u wala ash-shar'u ko. Fa hadha aidan, wannan, fa haza, wannan, aidan kuma dai, la ta'rifuhu al-lughatu, lugha bata san shi ba, wala ash-shar'u ko kuma shari'a, ya kasance suna mujarrad an sifat. To daidai nan yasa malaman tauhidi suke cewa dukkanin wani suna na Allah to yana da abubuwa kamar guda uku. Na farko akwai al-mutabaqa, na biyu akwai at-tadammun, na uku akwai al-luzum suke cewa ko al-iltizam. Kalmar dai ta ɗan wannan, amma dai tsakanin biyun nan akwai abin da suke cewa. An gane, ina jin ko al-luzum ne ina jin. To duk suna yana da wannan abubuwan guda uku. Na farko idan aka ce at-tadammun, shine abin da sunan nan ya ƙunsa. Kamar yanzu in ka ce al-khaliqu, kaga al-khaliqu, to a cikinsa akwai ma'anar al-khalqu ko? Saboda halittar da yake yi ne shi yasa aka ce masa al-khaliqu, ya siffantu da wannan aiki na al-khalqu ɗin. An gane? To duk sunaye haka suke, sunayen Allah. Haka kuma za ka ga to tilas in dai an ce alkhaliqu, to dole ɗin yana yin ai halitta ɗin. Shi yasa ma aka ce masa alkhaliqu, dole sai ya zama to yana yin halitta. Mun gane? Sai aka duba kuma aka ga wannan yayi mutabaka ne da sunan Allah ko? To kaga wayannan abubuwan guda uku ko a kowane suna. To amma su waɗannan sai suka ce ahad ɗin nan mujarradun ne an sifati, mai hofantuwa ne, ya hofanta gabarin waɗansu siffofi. Kawai ahad ahad ne. Dan haka kenan ba sa tafsili. Ahad ɗin nan ai shine makaɗaici cikin kaza, ai ya kaɗaita da kaza, ya kaɗaita kawai ƙwaya ɗaya shikenan, ƙwallon ƙwai shikenan kawai, babu wani ma'ana da ya ƙunsa, ba wani ta'asiri da yake da shi. Mun gane? To shine abin da yake cewa. Yace waƙa ta'awilihim lafzal ahad, kamar tawilin su na lafazin ahad, bi annahu, da cewa shi, bi annahu al-mujarradu an sifati, da cewa shi ya hofanta gabarin siffofi. Malam ya ce fa haza, wannan, aidan kuma dai shi ma, la ta'rifuhu al-lughatu, lugha bata san shi ba, wala shar'u, ko kuma shari'a bata san shi ba. Sai ash-shartu sani, malam ya ce sharadi na biyu, an yakuna siyaqu muhtamilan li hadha at-ta'wil. An yakuna siyaqu, siyaqin ya kasance shine zirin zancen, zirin magana shine siyaqi, zirin zancen shine siyaqi, ya kasance muhtamilan li hadha at-ta'wil, yana ɗaukan wannan ta'awilin, shi ma zirin zancen. An gane zirin zance? Ai ka gane gabansa da bayansa da tsakiyarsa. An gane? Kamar yanzu in ka zo ka faɗi jimla, ka sa kalmomi biyar a ciki, to siyaƙin yanda ka biyo maganar, yanda ka biyo magana, an gane, shine siyaƙin yanda ka biyo magana. Kamar yanzu suna da wani ƙa'ida.
Suka ce idan aka samu saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, suke da wata ka'ida cewa al-qawlu alladhi tu'ayyiduhu qara'inu siyaqi murajjahun ala man khalafahu. In wani ya zo ya ce a wannan ai ana nufin kaza, wannan ya ce ana nufin kaza, kamar Allah ce annas samawati a ya wannan kana tarata qan fa fataqan, ya farkon ayat. To in mun kai ma baka wannan ba farkon, amma dai kana tarata qan fa fataqnahuma. Allah ya ce ya buɗe sama, sai wani suka ce to ai da gajimare ai ya buɗe da ruwa ne. Sai suka ce siyaƙin ayar ya nuna haka. Yaya ƙarshen ayar? Ai Allah ya faɗi ruwa. Yawwa, kaga suka sai nan suka ce ai ya buɗe ta da ruwa ake nufi, saboda siyaƙin ayar ai ya ambaci ruwa ko? To kaga wannan siyaƙi suka duba. To shi yasa siyaƙi dai zirin zance, zirin zance. Mun gane? To sai ya ce an yakuna siyaqu, sannan zirin zancen ya kasance muhtamilan li hadha ta'awil, yana ɗaukan wannan tawilin, mai ɗaukan wannan tawilin ne. Sai ya ce wal mani'u, shi kuma abin da yake hanawa, allazi yuqabiluhu, wannan da yake daurantarsa, ya ce an yakuna siyaqu, siyaqin nan zirin zancen nan ya kasance laisa muhtamilan, ba mai ɗaukan wannan ma'anan ba ne. Sai ya ce ka ta'awilihimul yadaini bi ma'anal qudrati aw ni'ma, kamar tawilin da suke yi wa al yadaini, hannaye guda biyu na Allah, bi ma'anar qudrati, da ma'anar qudra, aw ni'ma, ko kuma ni'ima. Sai ya ce fa siyaqul kalami, siyaqin zancen, la yahtamilu hadha at-ta'wil, baya ɗaukan wannan tawilin. Sai ya ce li'annahu warada fin nususi, saboda ya zo ne a cikin nassoshi, bi sighati tasniya, da siga ta abu biyu. An gane? Da siga ta abu biyu. Kuma zaka ga hatta Yahudawa ai da suka tashi jingina wa Allah, ɗaya suka jingina masa, cewa suka yi yadullahi maghlula. Kaga a yadu hannu ɗaya kenan ko? Da Allah zai ba su amsa sai ya ce bal yadahu, kaga yayi musu gyara. Kaga bal yana tabbatarwa yana da hannun kenan, amma ba haka ba ne, ga ma gyaran. Bal yadahu, bari dai hannayensa, sai ce mabsuqatani. Kaga bai ce mabsut ba ko? Sai ce mabsuqatani, sannan ya ce yunfi'u kaifa yasha. Amma yadda muke faɗi a sharaɗin wannan, zaka tabbatar wa Allah saboda shi ya tabbatar wa kansa, amma zaka kore kamanceceniya, ba irin na halitta ba ne, saboda shi Allah laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ba wani abu irin irinsa ma babu, ballantana irinsa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, ba wani da ya kasance tamkarsa babu. Qul huwallahu ahad ne shi Allah, a siffofinsa ahad ne, an gane, a ayyukansa ahad ne, haka a zatinsa ahad ne. Mun gane? Kaga sai ya ce waƙa ta'awilihim, kamar tawilinsu sifatan nuzul, na siffa ta sauka, bi nuzulin rahmati, da cewa ai saukar rahama ne, aw malakin, ko kuma mala'ika ne yake sauka. Hadisin da manzo Allah sallama ke cewa yanzilu rabbuna ila sama'id dunya, cewa Ubangijinmu yana sakkowa zuwa saman duniya. To su waɗanda suka yi tawili sai suka ce a'a, ai ma'anarsa shine rahamarsa ce take sakkowa.
Sai wani suka ce a'a, mala'ika ne, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku shi yake saukowa. To amma siyaƙin ya nuna ba haka ba ne. Sai ya ce fa inna siyaqa, ya ce lallai siyaƙin nan la yahtamiluhu, baya ɗaukan sa, baya ɗaukan wannan ta'awilin cewa ai rahama ce take sauka ko kuma mala'ika, siyaƙin zirin zancen. Sai ce li anna fihi man yas'aluni fa'utiyahu, wa man yad'uni fa astajiba lahu, wa man yastaghfiru li fa aghfira lahu. Sai ya ce wa muhallun, wannan ba zai yiwu ba, an yakuna qa'ilu haza, mafaɗin wannan ya kasance huwal malaku, shine mala'ika ke cewa waye zai roƙe ni na bashi, ko to wane ne zai nemi gafara ta in gafarta masa? Ai ba shi yake yi ba, ko Allah ne yake yi. To kaga siyaƙin ya nuna wannan tawilin da aka yi ba yi tawili ne mai kyau ba. Kaga shi yasa ya ce wa muhallun, ya ce abu ne da ba zai yiwu ba an yakuna qa'ilu haza, mafaɗin wannan ya zamanto huwal malak, cewa mala'ika ne, awir rahama, ko kuma rahama ce take faɗin haka. Ina jin mu bar shi haka ko, amma mu sake maimaitawa. Saura ɗaya, saura biyu. Eh, a haka ma gaskiya yayi yawa, amma idan Allah ya kai mu dare da lafiya bayan sallah in muka zo sai mun maimaita insha Allah, in dai da rai da lafiya. Malam ya ce shurutut ta'awili, sharuɗa na ta'awili, wa mawani'uhu, da kuma abubuwan da suke hana shi. Shurutut ta'awili, sharuɗa na ta'awili, wa mawani'uhu, da kuma abubuwan da suke hana shi. Malam ya ce yushtaratu lit-ta'wil as-sahihi arba'atu shurutin. Yace ana sharaɗanta sharuɗoɗi guda huɗu ga ta'awili ingantacce. Yushtaratu lit-ta'wil as-sahihi arba'atu shurutin. Ana sharaɗanta sharuɗoɗi guda huɗu ga ta'awili ingantacce. Wa yuqabiluha arba'atu mawani'a. Wa yuqabiluha arba'atu mawani'a. Kuma abubuwa da suke hanawa guda huɗu suna daurantar su. Wa yuqabiluha arba'atu mawani'a. Kuma abubuwan da suke hanawa suna daurantar su guda huɗu. Abubuwan da suke hanawa guda huɗu suna daurantar su, suna kishiyantar su, suna opposite ɗin su kenan. Yace idza fuqida shartun, idan aka rasa wani sharadi, idza fuqida shartun, idan aka rasa wani sharadi, aw wujida mani'un, ko aka samu wani abu da yake hanawa, kana ta'awilu fasidan, to tawilin nan ya kasance ɓatacce, mardudan, abun mayawa. Idza fuqida shartun, in aka rasa wani sharadi, aw wujida mani'un, ko aka samu wani abu da yake hanawa, kana ta'awilu fasidan, tawilin ya zamanto ɓatacce, mardudan, abun mayawa. Ash-shart al-awwal, sharadi na farko, an yakuna al-ma'ana, ma'anan nan ya kasance allazi uwila ilayhi an-nassu, wannan da aka yi tawilin nassin nan zuwa gare shi. An yakuna al-ma'ana, ma'anan nan ya kasance allazi uwila ilayhi an-nassu, wannan da aka yi tawilin nassin nan zuwa gare shi, mimma tahtamiluhu al-lughatu, yana daga cikin abin da yaren larabci ke ɗauka, aw shar'u, ko kuma shari'a. Misal lafzin nazari, misalin lafazin an-nazar, huwa yahtamilu ma'anin, shi yana ɗaukan ma'anoni fil lugha, a yare na larabci yana ɗaukan ma'anoni. Walakinahu, sai dai cewa shi idza uddiya bi ila, idan yayi ta'addi da ila, fala yahtamilu, baya ɗaukan komai illar ru'ya, face gani. An gane, ila rabbiha nazira. Shi yasa koda a larabci idan ka zo nazartu, cewa za ka yi ila kaza. An gane, nazartu ila za ka ce.
Shi yasa kaga ka duba da Annabi Musa yake rabbi arini ko anzur ilayka, ai Allah ce walakin anzur, sai ce ilal jabali. Kaga gani kenan. Shi yasa kaga Allah ya ce ya duba, ya kalla zuwa ga. Shi yasa sai ce walakinnahu, sai da cewa shi iza uddiya bi ila, in yayi ta'addi da ila, fala yahtamilu, baya ɗaukan komai illa ru'ya, face gani. Sai ce wa ammal mani'u, amma abin nan da yake hanawa, alladhi yuqabilu hadha sharta, wannan da yake dauranta wannan sharadin, an yakuna al ma'ana, ma'anan nan ya kasance alladhi uwila ilaihi, wannan da aka yi tawilin nassin nan zuwa gare shi, mimma la tahtamiluhu al-lughatu, ya zamanto daga cikin abin da yaren larabci baya ɗauka, aw shar'u, ko kuma shari'a ba ta ɗaukarsa. Sai ce ka ta'awilihim listiwa'a, kamar tawilin da suka yi wa istiwa'i bilistila, da cewa alistila ake nufi. Yace fa haza, ya ce wannan mimma la tahtamiluhu al-lughatu, yana daga cikin abin da yaren larabci baya ɗauka, wala shar'u, ko kuma shari'a ba ta ɗauka. Sai ya ce wa ka ta'awilihim lafazal ahad, hakan nan tawilin su da suka yi wa lafazi na al-ahad, bi annahu al-mujarradu an sifati, da cewa shi ya hofanta gabarin siffofi. Malam ya ce fa haza aidan, wannan ma dai kuma la ta'rifuhu al-lughatu, yare na larabci bai san shi ba, wala shar'u, ko kuma shari'a bata san shi ba. Sai ce ash-shartu sani, sharadi na biyu, an yakuna siyaqu, siyaqin ya kasance muhtamilan li hada ta'awili, mai ɗauka ne ga wannan tawilin, yana ɗaukar wannan tawilin. An yakuna siyaqu shine zirin zancen ya kasance muhtamilan, mai ɗauka ne li hada ta'awili, ga wannan tawilin. Wal mani'u, abin nan kuma da yake hanawa, alladhi yuqabiluhu, wannan da yake daurantarsa, alladhi yuqabilu, wannan da yake daurantarsa, yake dauranta wannan sharadin na sama kenan. Yace an yakuna siyaqu, siyaqin ya zamanto laysa muhtamilan, ba mai ɗaukan wannan ma'ana ba ne. Sai ya ce ka ta'awilihimul yadaini, kamar tawilin su da suka yi wa hannaye guda biyu, kamar tawilin su da suka yi wa hannaye guda biyu, bi ma'anar ƙudrati, da cewa ƙudura ake nufi, awin ni'ima, ko kuma ni'ima. Kaga wannan duk mufrad ne ko? Ƙudura mufrad ne, ni'ima mufrad ne ko? Sai ce fasiyaqul kalami, zirin zancen, la yahtamilu hadha ta'wila, baya ɗaukan wannan tawilin. Sai ce li'annahu, saboda shi lafazin warada, ya zo ne fin nususi, cikin nassoshi, bi sighati tasniya, da siga ta abu biyu. An gane, da siga ta abu biyu. Sai ce waƙa ta'awilihim sifatan nuzuli, hakan nan kamar tawilin da suka yi sifa ta sauka, binuzulin rahmati, da saukar rahama, au malakin, ko kuma saukar wani mala'ika, minal mala'ikati, daga cikin mala'iku. Sai ce fa inna siyaqa, lallai zirin zancen, la yahtamiluhu, baya ɗaukarsa. Yace li anna fihi, saboda a cikinsa akwai man yas'aluni fa u'tiyahu, waye zai tambaye ni na bashi, man yad'uni, waye zai roƙe ni, fa astajiba lahu, sai na amsa masa, man yastaghfiruni, waye zai nemi gafara ta, fa aghfira la, sai in gafarta masa. Sai ce wa muhallun, wannan ba zai yiwu ba, abu ne da ba zai yiwu ba. Wa muhallun, abu ne da ba zai yiwu ba, an yakuna qa'ilu haza, mai faɗin wannan ya kasance huwal malaka, shine mala'ika, awir rahmata, ko kuma rahama ce take faɗin haka, ta kasance rahama ce take faɗin wannan, ba zai yiwu ba, sai dai Allah. Kaga siyaƙin ya ƙaryata wancan ko wancan tawilin da aka ce ai mala'ika ne ke sauka.
Zuwa saman duniya. To da ka bar shi kawai a Allah ne yake sauka. Amma irin saukar ba irin ta bayi ba, saboda Allah ne yake magana. Ka san in bawa ne in sauka zai, ka san yadda yake sauka saboda ka san bawa din. Kila ma ka iya ma ka kamanta ka ce ai kafarsa yake takowa ya zuro ya zuro, wannan bawa kenan. Kaga da yake kai ka san shi kenan, amma Allah baka san shi ba. To da haka kai ka zo ma ka ce zaka kutsa ko sai ka gano yanda yake, ko sai ka gano yanda yake sauka, wannan duk kafirci ne, bata ne. Amma dole kai imani ka ban masa zancensa yanda ya bari. Dan yanzu idan aka je ranar alkiyama aka ce a tara waɗanda suka yi tawilin nan da waɗanda ai ba su yi ba, wa yake da hujja a gaban Allah? Wanda bai ba. Saboda su waɗanda suka yi ma su sun saba ko? Kaga suna canki in canka ne ga zatin Allah, saboda wancan ya ce mala'ika ne yake cewa, wancan kuma ya ce rahama ce take cewa. Duk ciki wanne Allah ya faɗi? Babu. Amma wanda Allah ya faɗi shine yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana sakowa. Shi wannan shine Allah ya faɗi, ka tsira. Amma in ka kauce wa shi, in ka bi wannan, wanne ne shi ma wancan canki in canka ne. To kaga duk sai ya koma gaba ɗaya cikin abin da Allah ya haramta wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, ku faɗi abin da ba ku da sani game da Allah. Shi yasa in ka tsaya inda Allah ya tsaya ka huta. An gane? A ƙara maimaita ko a bar shi haka? Ok, to duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Eh, na'am. A ƙara sana uku, ina ganin tso. Eh, amma baba kana dai tsokanan baba ne. Yawwa, assalamu alaikum ya mala Anwar. Ga baba wanda muka ce za mu sewa gilas shi ma. Eh, nan ga baba mala Anwar. Eh, assalamu alaikum baba. Eh, assalamu alaikum. Eh, ga baba mala Anwar shine nan muka ce shi ma za mu samu masa gilas. Eh, amma ina ganin shi akaramukallahu, ina ganin kamata ya a satin nan ma. Eh, insha Allah zan wa shi mala Anwar shi bayani. Kuma ya haɗo da wani ɗan canji baba sai a baka. Eh, ai ina ganin gashi nan dai. Allah ya saka da alkhairi to. Amin, amin, amin. Allah ya biya mu. Allah ya biya mu. Amin, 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 amin. Amin. Ina ganin to nan kamata yi daga yau ne ya kamata mu rufe ko kuma ayi gobe. Dan shirye-shiryen azumi. Eh, shirye-shirye kuma insha Allah a nan za mu tafsiri bi iznillah. Insha Allah a nan za mu, eh, insha Allah. Ana sallar la'asar bi iznillah ta'ala insha Allah. Eh, wayan da aka saba.